Ba abin da Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba a cikin halittunsa. Iliminsa ya kewaye da sanin komi. Da haka ya ci gaba da ƙirƙirga wasu daga cikin waɗannan abubuwa da ya sani. Ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil bar fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabis. Kaga wannan duk yana cikin gaibu wanda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san shi. Da ka siffanta kan shi da cewa alimul ghaibi, ya kuma siffanta kan shi cewa alimu ghaibi samawati wal ard, ya siffanta kan shi da cewa allamul ghuyub, ya siffanta kan shi da cewa alimul ghaibi wa shahada. In ba Allah ba, ba wanda a haka. Shi yasa da masu cewa annabi ya san gaibu sun san haɗarin da ke cikin wannan magana da ba su faɗe ta ba. Da Allah ku zo, su zo su ma ku zo, ku zo. Yanzu da Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, da Allah akwai sojan manzon Allah? Wa indahu, bai ce wa mafatihul ghaibi indahu ba, balle har wani ya tarayya wajen mallakar wa'annan mabuɗai na gaibi tare da shi. Sai ya ce wa indahu dan ya nuna abin wajen shi yake shi kadai. Da aka tambaye ku nake, ina kuma tambaye su masu cewa annabi ya san gaibi, tsakaninsu da Allah su cire son zuciya su bani wannan ansa. Wannan jumla wa indahu mafatihul ghaibi, abin da ta kunsa na cewa mabudan gaibi suna wajen Allah, tsakaninsu da Allah kuma suna wurin manzon Allah. Yanzu magana ba da ku ake ba, kar ku sa bakin ku. Su bani ansa tsakaninsu da Allah, mabudan gaibi yadda suke wajen Allah haka suna wajen manzon Allah. Tambaya ta farko kenan a cikin ayat. Tambaya ta biyu, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi. Tsakaninsu da Allah akwai mai iya ƙarin halin cewa a'a Allah akwai wani wanda ba kai ba wanda ya san su? Tsakaninku da Allah akwai mai ƙarfin halin faɗin haka? Tambaya ta uku, cewar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Allah ya san abin da ke cikin tudu ya kuma san abin da ke cikin tekuna, abin da ke cikin teku duk ya san shi. Tsakaninku da Allah haka shi ma manzo Allah yake? Manzo Allah ya san dukkanin abin da ke tudu. Sarka ta tsunke ta Aisha matar shi ta faɗi, raƙumi ya kwanta bisa gare ta, aka kwana aka yi ana neman ta. To kenan manzo Allah ya san abin da ke saman tudu kenan? A ba magana ku bace fa, kan ba ku sa bakin ku, ku yi shiru kawai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, da Allah ya ce ya san abin da ke cikin tudu, ya san abin da ke cikin ruwa. Tsakaninku da Allah haka shi ma manzan Allah ya san abin da ke cikin tudu, ya san abin da ke cikin ruwa? Ku gaya mana. Tambaya ta gaba, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil barri fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin. Allah kuma ya ce babu wani ganyen itace da zai faɗi. Ganyen itacen na tudu ne ko na ruwa ne, na duniya ne ko na lahira ne, face Allah ya san lokacin zai faɗi. Shi ma manzo Allah haka yake, duk ganyen itacen duniya in zai faɗi, na tudu da na ruwa, da na duniya da na aljanna, duk wanda zai faɗi shi ma manzo Allah ya san shi. Ya san ganyen itacen wuri kaza zai faɗi yanzu nan, wancan zai faɗi an jima, wancan wancan kaza, shi ma manzo Allah ya sani. Na ga gaya maku, ku daina samun baki, ku daina samun baki, yanzu magana ta wuce ku. Sannan wala habbatin fi zulumatil ard, duk wata ƙwaya da ke cikin duhun ƙasa wadda ɗan adam ne ya shuka ta ko Allah ne ya fitar da ita ba da shukawar ɗan adam ba, Allah ya san wannan ƙwayar. Tsakaninku da Allah shi ma manzo Allah duk ƙwayar da ke cikin ƙasa ya santa. Tsakaninku da Allah magana gaibi ce muke yi, ku kuma kun ce manzo Allah ya san gaibu, to ku ansa mana tsakaninku da Allah duk wata ƙwaya da ke cikin duhun ƙasa, faɗin ƙasar nan ta Allah gaba ɗayanta, Shuke-shuken da ake yi na damuna da na rani, duk abin da ake shuka na ƙwaya, tsakaninku da Allah manzo Allah ya san shi? Wala ratbin wala yabis, duk kuma itacen da yake ɗanye ko busasshe, ko ganyen da yake ɗanye ko busasshe, duk Allah ya san shi. Tsakaninku da Allah shi ma manzo Allah ya san wannan? Illa fi kitabin mubin, bayan sani da Allah ya yi ya kuma rubuta. Tsakaninku da Allah duk abin da ke cikin Lauhul Mahfuz manzo Allah ya san shi? Duk kuma abin da Allah ya sani tsakaninku da Allah manzo Allah ya san shi? To idan an saku ta zama a'a, to dan me kuke cewa manzon Allah ya san gaibu? Haku wuce manzo Allah ku faɗi waliyai ku ce su ma sun san gaibu. Sannan ina kuka samu dalilin kasa gaibu gida biyu? Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, nabbi'uni bi ilm, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kasa gaibi ya zama biyu, akwai na Allah, akwai na manzan Allah, akwai na shehunnai. A ina ka samu wannan kaso? Shi ne manzan Allah ya ce, Allah ya ce wa inda mafatihul ghaib, mabudan gaibi gaba ɗaya wurin suke. Shi yasa Allah da hikima tai ya fayyace, kamar yadda ya saba fayyace komi, ya tabbatar da mala'iku ba san gaibu ba, annabawa ba san gaibu ba, manzanni ba san gaibu ba, aljannu ba san gaibu ba, sauran mutane gaba ɗaya ba san gaibu ba, annabi fiyayyen halittar Allah bai san gaibu ba. Da shaidar matarsa Aisha radiyallahu anha a hadithin da Bukhari ya rawaito, tace duk wanda yake manzo Allah ya san gaibu ya ma Allah kariya. To duk wannan bai isa ba. Bayan ga Allah madaukakin sarki yana cewa da babban murya Allah ya faɗa kowa ya ji, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wala wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Tsakaninku da Allah man fis samawati wa man fil ard, manzo Allah bai ciki? Man fis samawati wa man fil ard wale ba su ciki? Man fis samawati wa man fil ard shehunne ba su ciki? Man fis samawati wa man fil ard, mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da kwari da tsuntsaye da kowa da komi ba su ciki? To Allah ke cewa qul, ga ya musu ya manzon Allah, la ya'lamu man fis samawati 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 wal ard al ghaiba illa Allah. Duk wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin kasai, Allah ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. Bugu da ƙari kuma Allah ce manzo Allah ga ya musu, wala aqul lakum indi khaza'inu Allah wala a'lamu al-ghaiba. Dan Allah bayan wannan bayani wani bayani kuma zai gamsar da kai? Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minu. In dai wannan magana da manzo Allah ya faɗa ya ce wala a'lamul ghaib bata ishe ku ba. Farkon annabawa annabi Nuh, shi ma Allah ce ga mutane wala a'lamul ghaib. Cikon annabawa, cikamakin annaba shi ma ya ce faɗa wala a'lamul ghaib. Sai Allah ya buɗe da annabin manzon farko ya ce wala a'lamul ghaib, ya ruhe da manzon ƙarshe wala a'lamul ghaib. Ballantana sauran manzannin. Sauran manzannin Allah ta buga misali game da su, wanda bayanin wannan zai zo insha Allah.